Babi na ɗaya a cikin littafin Dare 1001, labarin tajiri da Ifritu. A wani daɗaɗɗen zamani a cikin wani gari, akwai wani attajiri mai yawan dukiya da bayi da dabbobi, mai tausayi da taimakon jama'a. Wata rana ya yi sha'awar fita yawo bayan gari shi kaɗai, ya fita da abinci da abin sha tare da shi a cikin jaka. Bayan ya yi yawo ya gaji, sai ya zauna a ƙarƙashin wata itaciya domin ya huta. Ya sa hannunsa a cikin jakar ya ɗauko gurasa tare da dabino. Bayan ya gama cin gurasa sai ya fara cin dabino. Yana cikin cin dabinon sai ga wani ifritu mai doguwar tsayuwa kamar itaciyar rimi da kaurin jiki tamkar itaciyar kuka. Mai mummunar siffa ya bayyana a gabansa da zararren takobi a hannunsa. Ya daka masa tsawa da wata murya mai kama da tsawa a lokacin da hadari ke gudana. Ya ce, "Tashi in kashe ka kamar yadda ka kashe ɗana." Cikin tsananin kaɗuwa a cikin tashin hankali, tajiri ya dubi Ifritu ya ce, "Ta yaya na kashe ɗanka, ya sarkin aljanun duniya?" Ifritu ya ce, "Lokacin da kake cin dabino, ka yi jifa da ƙwallonsa ya samu ɗana a tsakiyar ƙirjinsa, wanda ya faɗi nan take mutu. Babu makawa yanzu in kashe ka, tamkar yadda ka kashe shi, ba tare da ya yi maka laifin komai ba." Tajiri ya yi kuka mai tayar da hankali, sannan ya durƙusa a gaban Ifritu ya ce, "Na yadda ka kashe ni, amma ina neman alfarma daga gare ka ya sarkin aljanu. Ka sani cewa ni ɗan kasuwa ne, akwai basussukan mutane da yawa a kaina. Ka jinkirta mini tsawon shekara guda in koma gida, in baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, in yi sallama da iyalina da kuma ‘'yan uwa da abokan arziki. Sannan in dawo nan ka aikata yadda ka so da ni, za ka same ni mai cika alƙawari. Allah shi ne abin dogaro, bisa ga wannan ƙaddara da ta auka mini." Ifritu ya amince da buƙatar attajiri. Tajiri ya koma gida ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsa da Ifritu, ya faɗa wa iyalinsa da danginsa da abokansa. Suka yi ta kuka kan wannan masifa da ta faɗa masa. Da aka samu shekara ɗaya ya biya dukkan mai bin sa bashi yaƙinsa. Da lokacin koma inda suka haɗu da Ifritu ya yi sallama da iyalansa da abokansa, ya riƙi lakkafani a hannunsa, ya nufi bayan gari yana kuka har ya iso wurin da bishiyar nan take, wato inda abin ya faru. Ya zauna yana jiran fitowar Ifritu. Wannan rana kuwa ta kasance ita ce ranar farko ta sabuwar shekara. Yana nan zaune yana jiran abin da zai same shi sai ga wani tsoho tafe yana janye da barewa da igiya a wuyanta. Ko da tsohon nan ya iso wurin attajiri sai ya ce masa, "Bawan Allah, me ya zaunar da kai a wannan wuri? Shin baka san cewa wannan wuri matattara aljanu ba ce?" Tajiri ya kwashe labarinsa da Ifritu ya faɗa wa tsoho. Tsoho ya ce, "Haƙiƙa labarinka akwai ban al'ajabi ta tausayi a cikinsa. Lallai addininka babban addini ne tunda bai yarda da saɓa alƙawari ba. Ni kuwa ba zan tafi daga nan ba sai na ga abin da ya kasance a gare ka." Ya samu wuri ya zauna ya ciro abinci daga jakar sai ba Ifritu, amma sai Ifritu ya kasa ci saboda zulumi. Suna nan zaune sai ga wani tsoho tafe yana janye da karnuka baƙaƙe guda biyu. Da ya iso wurin suka gaisa ya tambaye su labarin zamansa a wannan wuri wanda yake matattara aljanu. Suka faɗa masa abin da yake faruwa. Da ya ja ka sai ya ce, "Lallai ba zan wuce ba har sai na ga abin da zai faru tsakanin tajirin nan da Ifritu." Ya samu wuri shi ma ya zauna. Tsohon nan mai karnuka bai gama kintsawa ba sai ga kuma wani tsoho tafe bisa alfadara ramammiya. Da tsoho mai alfadara ya iso suka gaisa sannan ya tambaye su dalilin zamansa a wannan wuri. Suka labarta masa abin da ke faruwa tsakanin tajiri da Ifritu. Shi ma ya ce ba zai wuce ba sai ya ga ƙarshen wannan lamari. Ya samu guri ya rashe. Tajiri da tsofaffin nan uku na zaune sai suka dinga jin wata irin hargowa mai cike da rugugi da tsawa da iska mai tsanani tana kaɗawa. Ƙasa kuwa kamar za ta tsage saboda rugugi da ƙugi. Ƙura ta tashi ta murtuke ko ina ta rufe hasken rana ba a iya ganin komai tamkar cikin tsakiyar dare. Yayin da hargowar nan ta lafa ƙura ta janye, wuri ya koma daidai sai mutanen suka ga Ifritu a tsaye da takobi zararre a hannunsa, idanunsa jawur tamkar garwashin wuta. Ya fisgo tajirin nan daga cikinsu ya ce, "Tashi in kashe ka, kamar yadda ka kashe ɗana sanyin zuciyata farin cikin rayuwata." Tajiri yana kuka yana kururuwa da hargowa, tsofaffin nan su ma suka fashe da kuka domin tausayinsa. Sai tsohon nan na farko mai barewa ya ɗebe tsoro ya matsa kusa da Ifritu ya durƙusa ya ce, "Ya kai wannan Ifritu, sarkin sarakunan aljanu, da za ka tsaya in baka labari na da wannan barewar da nake tare da ita, da ka ji labarin abin al'ajabi wanda baka taɓa jin irinsa ba. Amma ba zan labarta maka wannan labari ba sai idan ka yi alƙawarin za ka bani wani yanki na jinin wannan attajiri." Ifrit ya ce, "Na yadda idan ka bani wannan labari na ga ya kasance cikin al'ajabi da mamaki zan baka silisin jinin wannan mutum." Tsoho mai barewa ya yi godiya ya fara ba Ifritu da sauran mutanen da ke wurin labarinsa.
Labarin tsoho na farko mai barewa. Ya kai wannan ifritu, in ji tsoho, wannan barewa ta kasance ‘yar baffana ce, na aure tun tana ƙarama. Mun zauna tsawon shekara 30 da ita, amma Allah bai nufe mu da samun haihuwa ba. Da na ga haka sai na sayi kuyanga na mayar da ita sadaka. Allah da ikonsa kuwa ya sa ta haifi ɗa kyakkyawa tare da ni. Yaron nan ya kasance kyakkyawa mai kyawun sura, abin so da ƙauna ga kowa. Bayan yaron nan ya kai shekara 15 sai tafiya ta kama ni zuwa cikin wani birni daga cikin birane domin yin fatauci. Na ɗebi guzuri na dukiya mai yawa domin ban san iyakar kwanakin da zan yi ba a wannan tafiya. Na tafi na bar ɗana da uwarsa da kuma wannan matatawa, ‘yar baffana a gida. Wannan matata wadda ita ce wannan barewa da kake gani, ya kai wannan ifrit, ta kasance masaniya akan bokanci da sihiri iri-iri tun tana ƙarama. Don haka bayan tafiya ta sai ta sihirce yaro na ta mayar da shi bijiminsa, uwarsa kuwa ta mayar da ita saniya. Ta aika da su wurin mai yi mini kiwon dabbobi na a daji, aka saka su a cikin garken shanu. Bayan tsawon lokaci na dawo daga fatauci, bayan na sha ruwa na huta, duk mutanen gidana kowa zo ya yi mini barka da dawowa, amma ban ga ɗana da uwarsa ba. In tambayi matata inda suke sai ta ce da ni, ai bayan tafiyar ka kuyangarka ta mutu, ɗanka kuwa ya gudu ban san inda yake ba. Wannan labari ya sa ni cikin baƙin ciki da ƙunar zuciya tsawon shekara guda. Lokacin da sallar layya ta zo sai na aika wa makiyayina da ke ƙauye da ya aiko min da saniya mai ƙiba da maiƙo domin yin layya. Wannan mata ta wata shirya makirci ta sa makiyayin nan ya aiko min da sirtacciyar saniyar nan, wato kuyangata, uwar ɗana, a matsayin saniyar da zan yanka, ba tare da shi makiyayin ya san abin da ake ciki ba. Da aka kawo saniyar nan na tashi na cire rigata, na ɗauki wuƙa bayan an kayar da ita an ɗaure ƙafafunta. Na nufe ta da niyyar yanka ta, sai ta riƙa kuka da raba-raba kamar za ta yi mini magana amma babu baki. Tausayinta ya kama ni na ba wani yaron gida na wuƙar na ce yanka mai ita. Ni ko na koma cikin ɗaki. Bayan an yanka saniyar da aka feɗe ta sai aka tarar ba ta da nama da mai, daga fata sai ƙasusuwa. Ni ko niyyata in yi layya da dabba mai nama da mai da yawa. Ganin haka sai na sake aika wa makiyayin nan da ya kawo mini wani bijimin mai nama da mai sosai. Matar nan ta sa aka kawo mini ɗan nan nawa da ta sirrice shi ya zama sa. Yayin da aka zo da shi yana gani na sai ya tsinke igiyar da aka ɗauro shi da ita ya rugo zuwa gare ni. Ya yi kwance a gabana ya kuma tashi yana ƙugi yana kuka yana kewaye ni. Tausayin sai kama na ce a mayar da shi a zo min da saniya mai ƙiba da mai. A nan asuba ta riski Shahruzad ta katse zancenta mai daɗin saurare. Lokacin da Duniyazat ta ji ‘yar uwarta ta yi shiru sai ta ce da ita, ya ‘yar uwata, me yafi daɗi daga zancenki da taushi da ƙamshi da sha'awa? Shahruzad ta ce, ai baki ji zancen komai daga gare ni ba, akan wanda zan zanta muku gobe idan wannan sarki mai ƙarfin iko da sarauta bai kashe ni ba. Da sarki ya ji haka sai ya ce a ransa, wallahi ba ni kashe ta sai na ji ƙarshen wannan zance nata. Suka tashi suka shige cikin ɗaki domin yin bacci. Suka bar Duniyazat a nan, suka kwana suna masu rungumar juna har gari ya waye. Domin ci gaba da sauraron waɗannan daddaɗan labari da kuma sauran malabarurruka, to ku danna alamar subscribe a wannan channel ɗin namu mai taken Kama da Wani. Mun gode.